Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar ta Iran ke ci gaba da ƙara yin wasu lugudan wuta a wasu sansanin sojojin Amurka da ke wasu ƙasashe kusan guda 15. Wanda wannan lugudan wutan da ƙasar Iran ke ci gaba da zazzagawa ya matuƙar gagarumin bawa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump mamaki, inda Donald Trump da kansa ya bayyana kan cewa tabbas sun yi matuƙar mamaki da suka ga ƙasar Iran tana zazzaga ruwan bamabamai da lugudan makamai masu linzami akan ƙasashen Larabawa 'yan uwansu. Sannan kuma haka zalika dai zai dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Iran ke ci gaba da ƙara lugudan wuta a cikin ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, zai ƙara jin irin yadda hukumar ƙasar Isra'ila suka bayyana akan cewa sun kai wani mummunar farmaki zuwa cikin ƙasar Iran a ofishin shugaban ƙasar Iran, wato Masoud Pezeshkian, kamar yadda ƙasar ta Isra'ilan suka bayyana, da kuma wani mummunar farmaki da ƙasar Isra'ilan suka sake kaiwa wani ofishin yaɗa labaran ƙasar ta Iran ɗin, duk dai a cikin ƙasar ta Iran ɗin. Isa dai, masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma irin lugudan wuta da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da zazzagawa, ko kuma mu ce irin lugudan wuta da ke ci gaba da wakana a tsakanin Isra'ila tare da haɗin gwiwar ƙasar Amurka akan ƙasar Iran ɗin, da kuma irin yadda Iran ɗin ke ci gaba da ƙara lugudan wuta a sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai, har yanzu dai ƙasar ta Iran tana ci gaba ne da lugudan ruwan makamai masu linzami akan sansanin sojojin Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Iran da yana ci gaba da yin lugudan wuta kan Isra'ila da kuma sansanin sojojin Amurka a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Sai dai tuni da ƙasar Saudiya ta ce wasu jirage marasa matuƙa biyu na Iran ɗin sun kai wani mummunar farmaki kan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin ƙasar Riyadh ɗin. Sannan kuma kazalika dai, bayan ƙasar Saudiya, akwai wasu ƙasashe da dama da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara musu lugudan wuta, wanda har shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya bayyana kan cewa tabbas yi gagarumin matuƙar mamaki da su ga ƙasar Iran tana ci gaba da lugudan wuta akan sansanin sojojinsu, ko kuma mu ce suna ci gaba da lugudan wuta akan ƙasashen Larabawa. Sai da ita kuma tuni da ƙasar Iran ta fito ta mai da martani akan cewa duk wasu wurare da suke barin wuta da kuma makamai masu linzami, sun san cewa ƙasashen musulmai ne, amma kuma suna kai farmake-farmaken ne sabo akan sansanin sojojin Amurka. Tun dai a ranar Asabar, bayan kashe jagoran addinin Musuluncin juyin jihalin ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tun daga nan ne dai ƙasar Iran ɗin ta fusata take ci gaba da lugudan wuta, wanda a iya cikin kwanaki ɗaya kaɗan, a iya 24 hours, ƙasar Iran ta yi wa ƙasashe kusan 15 lugudan wuta. Ta yi lugudan wuta a ƙasar Isra'ila da kuma wasu sansanin sojin United States, tare kuma da ƙasar Dubai, wato United Arab Emirates, da kuma Saudi Arabia, sai ƙasar Kuwait, sai Jordan, sai Qatar, sai Iraq, sai Bahrain, sai Oman, sai Syria, sai kuma Cyprus, sai kuma France, Camp de la Paix, UAE, da kuma Italy a can sansanin NATO, da kuma United Kingdom a Akrotiri a nan yankin Cyprus. Wanda a halin da ake ciki dai ƙasar ta Iran ɗin tana ci gaba ne da ƙara lugudan wuta. Sai dai kuma duk da irin lugudan wutan da ƙasar Iran ɗin take, ita ma fa ƙasar Isra'ila tana ci gaba ne da kai wasu munanan farmake-farmake a cikin ƙasar ta Iran ɗin. Domin dai a halin da ake ciki yanzu dai, kamar yadda ƙasar Isra'ilan suka bayyana akan cewa sun kai wasu munanan farmake-farmake, hukumar yaɗa labaran ƙasar Iran kuma kazalika sun ƙara kai wani mummunar farmaki kan ofishin shugaban ƙasar Iran. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa sojojinta sun kai hari kan ofishin shugabancin ƙasar Iran. A wata sanarwa da ta wallafa a shafin Telegram, rundunar ta ce an jefa makamai da dama akan ofishin shugaban da majalisar tsaron ƙasar ta Iran ɗin. Sanarwar ta ƙara da cewa an kai harin ne kan wata cibiyar horon soji da ƙarin muhimman gine-ginen shugabancin ƙasar ta Iran. Rundunar ta ce tsohon jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei wata sa'in yana amfani da ofishin shugaban ƙasar. An kashe jagoran addini ne a ranar da Isra'ila da Amurka suka kai kan Iran ɗin a ƙarshen makon da ya gabata. Sannan kuma kazalika dai ƙasar Isra'ila ta ƙara fitarwa akan cewa ta kai wasu mummunar farmaki kan kafar yaɗa labarai ta Iran, wato IRIB Payman Jebeli, Ya ce an kai hari kan wasu sassan harabar ofisoshin hukumar da ke birnin Tehran, lamarin da janyo barna a wasu sassan gine-gine, yayin da rundunar sojin Isra'ila ta kuma tabbatar da cewa ta kai hari kan IRIB ɗin. A wani sako da rundunar ta wallafa a shafinta na harshen Farisa a dandalin X, wato Twitter, ta ce ta kai hari kan abin da ta kira kafar yaɗa ƙarya da danniya da rundunar kare juyin juya halin Iran ke amfani da shi gurin watsa ƙarya da kuma soki burutsu, kamar yadda suka wallafa a shafin Twitter, wato S, ta cikin harshen Farisa. Kafofin yaɗa labarai na Iran sun rawaito a jiya cewa wasu gine-gine gidan talabijin na gwamnati sun fuskanci hari. Wannan ba shine karon farko ba da aka kai hari kan kafar yaɗa labaran Iran, domin an taɓa kai mata hari a lokacin yaƙin kwanaki 12 tsakanin Iran da Isra'ila a watan Yunin shekarar da ta gabata. Babban abin da ke ci gaba da ƙara tsayawa Amurkawa da Isra'ilawa, abin da ke ƙara ci musu tuwo a ƙwarya akan cewa shine wannan gidan talabijin ɗin ana ci gaba ne da watsa irin nasarorin da ƙasar Iran ɗin ke samu. Su kuma tuni da ƙasar Amurka da Isra'ila kwata-kwata hakan baya musu daɗi, wanda hakan ne dai yasa suke son su ga sun yi amfani da wannan dama domin tarwatsa wannan gidan talabijin ɗin, saboda a rasa samun wasu bayanan irin nasarorin da ƙasar Iran ɗin ke samu. Haka kuma zalika dai, tuni dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya soki Firayim Ministar Birtaniya kan rashin taimakawa Amurka. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya soki Firayim Ministan Birtaniya Keir Starmer kan abin da ya kira rashin taimakawa Amurka a ranar da ta kai kan Iran, kuma alhalin cewa yana ganin cewa ƙasar Iran tana nema ta zama barazana a duniya kuma sun ƙi su taimaka musu. A wata hira ta wayar tarho da jaridar The Sun suka yi, Trump ya ce Starmer bai taimaka ba. Ban taɓa tunanin zan ga hakan ba, ban taɓa tunanin zan ga hakan daga Birtaniya ba, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya bayyana. Ya ƙara da cewa wannan abin takaici ne ganin dangantaka mai ƙarfi tsakanin Birtaniya da kuma Amurkawa. A ranar Litinin Starmer ya shaida wa Majalisar Dokokin Birtaniya cewa gwamnatinsa ba ta goyon bayan sauya mulki ta hanyar harhare ba, ta fi so koda tana goyon bayan sauya mulkin, ta fi so a yi shi ne ta hanyar diflomasiya. Ita kwata-kwata ba ta goyon bayan amfani da ƙarfin soji ko kuma kai harare gurin sauya gwamnati. Da farko dai Birtaniya ba ta amince Amurka ta yi amfani da sansaninta wajen kai hari kan Iran ba, amma daga baya ta buɗe sansanin nata domin abin da ta kira hararen kariya kan wasu wurare a Iran. Trump ya kuma ce Faransa ta nuna goyon baya sosai, yana mai cewa Faransa ta yi abin kirki. Sannan kuma haka zalika Benjamin Netanyahu, wanda shine Firayim Ministan ƙasar Isra'ila, ya jinjina wa ƙasar India akan cewa tabbas ƙasar India su ma dai sun yi abin da ya dace. Sai dai kuma tuni da ƙasar ta Spain ta nuna akan cewa a lambaran bata amince ƙasar Amurka su yi amfani da sansanin da wasu ɓangare na ƙasar tasu ba. Ƙasar Spain ta hana Amurka amfani da filin jirginta domin kai wa ƙasar Iran hari. Wasu jiragen sojin Amurka sun bar sansanin Rota da Moron da ke kudancin ƙasar Spain bayan gwamnatin Spain ta ƙi baiwa Washington izinin amfani da wuraren domin kai hari kan Iran. Ministan harkokin wajen Spain Jose Manuel Albares ya ce ƙasarsa ba za ta amince a yi amfani da ƙasarta ba ga duk wani abu da bai yi daidai da kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Matakin ya sa Spain ta saba wa ra'ayin wasu ƙawayenta na Turai, wanda wasu ke ganin cewa Spain ɗin bai kamata a ce ta yi wa Turai haka ba. Sai dai babban sakataren ƙungiyar tsaron ƙasashen yammacin duniya ta NATO, Mark Rutte, ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa Turai na goyon bayan harin Amurka a Iran. Duk da haka, Firayim Ministan Spain Pedro Sanchez ya soki matakin da Amurka da Isra'ila suka ɗauka akan Iran ɗin. Ya ce tabbas abin da suka yi abu ne wanda suka saba ka'ida, kuma kazalika kwata-kwata bai dace a ce su gudanar da hakan ba. Inda Spain ɗin kwata-kwata ta nuna ba ta goyon bayan irin waɗannan abubuwa da ƙasar Amurkan da Isra'ila suka kaddamar akan ƙasar ta Iran ɗin. Sannan kuma haka zalika dai halin da ake ciki fa, Isra'ila sun shiga garin matuƙar fargaba domin suna tsoron kada ƙasar Iran su fara amfani da wannan makami mai linzami na kibar. Inda a yanzu haka dai ƙasar ta Isra'ila da kuma Amurka suka yi wa ƙasar Iran gargaɗi da babban murya akan cewa kada su sake su ce za su yi yunkurin amfani da wa'innan makamai, wanda a halin da ake ciki yanzu fa Amurka da Isra'ila sun bayyana akan cewa amfani da wannan makaman zai iya kaiwa ga asarar munanan rayuka, wanda a halin da ake ciki yanzu dai Amurka ta tattara da yawancin karfinta ta lafta su a ƙasar Isra'ila, duba da irin yadda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da zazzaga da kuma ruwan muggan makamai akan ƙasar ta Isra'ila, wanda ƙasar Saudiya ta bayyana akan cewa tabbas kamar fa Amurka na nema ta kware mata zani a kasuwa ne a daidai lokacin da Iran ɗin ke mata ruwan bama-bamai, inda Saudiya ta fito ta yitar da Allah wadai da munanan makamai masu linzami da ƙasar ta Iran ɗin ta zazzagawa ƙasar tasu a Saudiya, duk da dai waɗannan hare-hare akan sansanin sojin Amurka ne aka zazzaga su a cikin ƙasar ta Saudiyan. Sannan kuma kazalika, a halin da ake ciki, babban hafshin hafsoshin dakarun tsaron Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya bayyana akan cewa kafofin yaɗa labarai na duniya kwata-kwata ba sa yin rahotanni cikin 'yanci da kuma gaskiya, sannan kuma kazalika ba sa fitowa su ringa faɗan asalin abubuwan da yake faruwa, sai soki burutsu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Amurkan take yunƙurin ganin ta tarwatsa gidan jaridun ƙasar ta Iran ɗin. Ga dai wasu bayanai da babban hafshin sojojin dakarun tsaron Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya bayyana kan cewa sun samu nasarori, amma kuma ba su ji gidan jaridun duniya sun bayyana ba, inda ya ce: "Mun yi nasarar fatattakar jirgin ruwan yaƙi na Amurka Abraham Lincoln nesa da gabar tekun Bahrain da Oman, sannan mun rage ƙarfinsa ta yadda ba zai iya yin wasu ayyukan ba. Haka zalika mun kakkaɓo jiragen yaƙin Amurka guda 10 a ƙasar Kuwait, sannan a hari guda ɗaya da muka kai a Bahrain mun aika da sojojin Amurka sama da 500 lahira. Mun rigaza dukkan sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, inda wasu aka lalata su gaba ɗaya, wasu kuma aka lalata wani ɓangare nasu. A yanzu haka mun kai hare-haren kan gidajen kwanan sojojin Amurka wanda suka ɓoye a cikin gine-gine a ƙasashen Gabas ta Tsakiya daban-daban. Muna da cikakkun bayanan sirri game da su. Ina sake nanatawa, kada ƙasashen Larabawa su ɗauki hare-harenmu a matsayin sanarwar yaƙi da su, domin manufarmu kawai ita ce sojojin Amurka da kuma sansaninsu. Ba mu da wata gaba ta nesa ko kuma ta kusa tsakaninmu da ƙasashen Larabawa. Manufofinmu kawai ƙadarorin Amurka ne da kuma sansanin sojojin Amurka, tare kuma da kuma su kare kansu sojojin Amurka. Da su muke rigima, ba wai muna rigima ne da wasu ƙasashen Larabawa ba. Kada su sake su bar Turawa da Yahudawa su ziga su, su ce su ɗauka kamar da su muke faɗa," kamar yadda babban hafsin tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Musuluncin ƙasar ta Iran ɗin ya bayyana. Sannan kuma haka zalika dai tuni da ita ma Hezbollah ta fito ta bayyana akan cewa ta kai wasu munanan hare-hare kan sansanin sojojin Isra'ila uku. Ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan ƙasar Iran ta bayyana cewa ta kai hari kan sansanin sojin Isra'ila uku a matsayin martani ga barnar da harin Isra'ila ta yi, wanda ya shafi garuruwa da ƙauyuka da dama a Lebanon. A cikin saƙonni guda uku da ta wallafa a shafin Telegram, Hezbollah ta ce ta harbi sansanin Nafa da ke kan tsaunukan Golan da manyan roka, sannan kuma ta kai hari kan sansanin jiragen sama na Miron da Ramat David a arewacin Isra'ila da jirage marasa matuƙa. Isra'ila ba ta yi wani bayani ba a game da harin da Hezbollah ta ce ta kai mata. A yanzu haka alin da ke ciki dai, ƙasar China ta fito karara ta nuna goyon bayanta dumu-dumu kai tsaye ga ƙasar ta Iran. Sannan shi kuma har yanzu dai shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un har yanzu dai yana ci gaba ne da ƙara takalar Amurka da Isra'ila faɗa, inda yake ci gaba da jefa musu munanan kalamai. Sai dai kuma har yanzu dai Isra'ilan da Amurka ba su ce masa uffan ba, saboda babban burinsa shine su ga an ya ga an tanka masa yadda shi ma zai tsunduma. Amma har yanzu dai bai fito ya nuna kan cewa yana goyon bayan ƙasar Iran dumu-dumu ba. Amma ƙungiyar BRICS, wanda ta ƙunshi har da su North Korean da su Rashan, sun fito sun nuna kamar suna goyon bayan ƙasar ta Iran din ne dumu-dumu, tare kuma da wasu taimako da ƙasar Rashan da ƙasar Iran din suke ci gaba da turawa ƙasar Iran a ɓoye. Sannan kuma a da ke ciki akwai wasu tarin makamai da ƙasar Iran din ta saya daga ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta China, wanda ake ci gaba da ƙara turo musu shi ta jirgin ruwa ta Red Sea.